Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin. Maciji ne shi, kashi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fattu kuwa lokacin da zafin ruwan ne ya fara ratsa ta yana shiga jikinta. Ta farfaɗo tare da ƙwallon ƙara mai ƙarfi. Jikinta yana rawa kamar ɗan mazari, tana ƙoƙarin tashi daga cikin ruwan. Da sauri Adib ya riƙe ta tare da danne kafaɗinta ta yadda ba ta iya tashi ba. Sorry Hulwa, ki yi haƙuri kin ji, ki zauna cikin ruwan nan, za ki ji daɗin jikinki. I'm sorry. Adib ya faɗa cikin sanyin murya kamar sai yi kuka. Wayyo Allah Hamma, ka bari bana so. Don Allah ka yi haƙuri Hamma, na fasa, ban yadda ba. Ni ce fattinka, ka ce ba za ka cutar da ni ba, wallahi idan ka ci gaba mutuwa zan yi. Wayyo Allah. Abin da Fattu ke faɗi kenan cikin dashashshiyar muryarta, don da alama sai da ta sha kukanta kafin ta sume. Jikin da sai rawa yake kamar ɗan mazari. Cike da mugun tausayinta, Adib ya rungume ta bayan shi ma ya shige cikin ruwan. Bai damu da zafin da ruwan ke da shi ba, tsabar tausayin Fattu ke azazzala zuciyarsa da rushinsa. I'm sorry Hulwa, ba abin da zai sake miki. Buɗe idon ki gani, ba komai nake miki ba. Ina gasa miki jikinki ne don ki daina jin zafi. Ki haƙuri Hulwa, I don't mean to you. But you, I'm sorry. Adib ya faɗa yana rungume ta a jikinsa, ji yake kamar yayi kukan shi ma. Don Allah Hamma, ka fitar da ni daga nan. Kuka kawai Fattu ke tana kiran, wayyo Allah Baffa, ita gurin Baffa za ta ce. Da ƙyar Adib ya samu ta ɗan bari ruwan ya tsane, ya cire ta daga ciki. Shi ya ɗauko ta zuwa ɗakin. Akan kujera ya ajiye ta tana ta kuka kamar ba gobe. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi matuƙa. Haka ɗauko ta ya ɗaura kan gadon. Zama ya kusa da ita tare da riƙo hannu cike da damuwa yake faɗin. Don Allah Hulwa, ki yi shiru, kanki zai ciwo. I'm sorry, ba zan sake ba kin ji? Ƙanƙan Fatun ta rufe idonta, ta ma ƙi buɗewa bari ta kalle shi. Kukanta kawai take, tana tunanin abin da Hamman nata yi mata. Shi kenan yanzu sun yi zina kenan, Allah zai ƙona su a wutar jahannama. Inna lillahi, ta ci amanar baffanta. Kuka ta sake sanyawa cikin dasasshiyar murya tana faɗin. Sai da na ce maka ba kyau. Baffa ya ce duk wanda ya wannan abin Allah ƙona shi zai yi, amma ka ƙi yadda. Yanzu gashi wallahi gurin baffa na zan koma, ba zan ƙara kula ka ba tunda baka da sosai. Fatta faɗa cikin kuka tana fiffizge hannunta. Adib kuwa shiru ya sai da ta gama bambaminta kafin ya ce, Hulwa, ba mu aikata haramun ba kuma Allah ba zai ƙona mu ba. Domin ke ɗin matata ce, ban shigar da ke cikin ƙasar nan ba sai da aka ɗaura mana aure. Da muna san haramcin yin tafiya da mace alhalin ba muharramarka ba. Da aka daina tunanin mun aikata kuskure, ke ɗin mallakin Adib Muhammad Ashraf ce. Ko Tari ya san da hakan domin shine wanda na ba sadakin ki. Hulwa, na aure ki ne domin rama alkhairin da kuka min. Amma a wancan lokacin ban sani ba ko ina son ki ko ba na son ki. Amma a halin yanzu na gane ke ɗin ke ce rayuwata. Ke ce haske na kuma farin ciki na, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ba zan taɓa rabuwa da ke ba Hulwa. Ana uhubbiki Hulwati anta sururi abadan. Adib ya faɗa cikin wani irin shauƙi yana ƙara kamo hannun Fati cikin nashi. Kallo ɗaya zaka masa ka san maganganunsa daga cikin ƙasan zuciyarsa suke fitowa, suna iyakar gaskiyarsa. Kallon su Fati ke cike da mamakin jin abin da yake faɗi. Kenan shi ɗin mijinta ne? Ya aure ta amma me yasa bai sanar da ita ba da wuri? Wayyo Allah, yanzu Hamma mijinta ne kuma yana son ta? Fati ta faɗa cikin zuciyarta tana jin wani sanyin daɗi yana ratsa zuciyarta. Hawaye ne kawai ke saukowa da kan fuskarta kamar yadda shi ma Adib hawayen ke silmiyowa daga cikin fararen idanunsa. Masu matuƙar kyau da haske. Kallon juna suke cike da wani irin shauƙi da ya bayyana cikin idanunsu. Hulwa, kina so na zaki zauna da ni matsayin mijinki? Adib ya faɗa yana kallon cikin idanun Fattu. Cikin zub da hawayen daɗi Fattu jinjina masa kai tana kuka. Sai kuma ta yi saurin turo baki tare da girgiza masa kai ta ce, ba kai ba ne kai min wannan abu mai zafi, ba ruwana da kai kuma ni ba matarka bace. Ni gurin baffa na zan koma. Fattu ta faɗa cikin kuka tana tura baki. Amma kana kallon fuskar ta ka fahimci zallan farin cikin da yake ciki. Domin Allah ya sani tana matuƙar ƙaunar Hamman nata. Sai dai ba san cewa son shi take ba sai wannan lokacin ta san cewa shi ɗin ya aure ta. Murmushi Adib ya yi gani yadda ta sauya amsar ta lokaci ɗaya. Wato fushi take da shi, amma ba tun yau ba ya san fattinsa. Tana ƙaunarsa, naka cikin yanayin shagwaɓa da bai san yana da ita ba. Yau langaɓe kai tare da shagwaɓe fuska ya ce, Please Hulwati, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Idan ba ki so na zan yi kuka. Ya faɗa cikin iya murya da ta yi masa magana. Har ta ɓalla masa tare da ƙara tura baki tana da lumshe ido. Kafin ta maƙale kafaɗa alamun taƙi. Shikenan to, kira min abin da na miki, ni ma sai in ji zafin in yi kuka. Kin ga shikenan ko? Adib ya faɗa cikin wata murya mai cike da nishaɗi da farin ciki.
Zuciya yake kamar wani sarki, yau gashi ga fattinsa. Sun zama abu ɗaya, kuma har ya sanar da ita matsayinta a gurin shi. Sannan ya bayyana soyayyarsa a gare ta. Wannan kaɗai ya ishe shi farin cikin rayuwa. Hawaye ne ke sulalowa daga idanun Fattu zuwa kuncinta. Kuka biyu take, na farko zafin take ji, na biyu farin cikin sanin Hamma mijinta ne, ba haramci aikata da ita ba. Wannan kaɗai ya ishe ta jin daɗi. Ta san ta samu miji mai ƙaunarta wanda zai kare mata mutuncinsa. Hankali Adib ya kai hannunsa kan wuyan Fattu. Zafi ya ji sosai, alamun zazzaɓi ya rufe ta. Cikin hanzari ya haɗa allura ya zo ya mata. Kawai sai jin tsinin allura ta yi a jikinta. Kuka ta sanya. Kwanciya yi tare da rarrashinta da ta fara bacci har da ta bacci ya haɗa mata. Da yana son ya duba ta, idan akwai yiwuwar ya yi mata ɗinki sai mata. Aiko tana cikin kukan bacci ya gaba da ita. Jin alamun ta yi bacci ne ya sa shi tashi ya leƙa fuskarta. Aiko baccin take, ga hawaye na kwance akan fuskarta. Murmushi tare da kafin ya buɗe bargon da ya rufe ta da shi. Sosai Adib ya tausaya Fattu don ko ya ji mata ciwo sosai. Dole sai ya mata ɗinki, gurin ya kumbura sosai. Abin tausayi haka ya mata ɗinkin nan yana tausaya mata. Duk da allurar baccin da ya yi mata, idan ya tsira allurar nan ta yamutsa fuska kamar za ta yi kuka. Haka da ya gama jikinta zafi sosai da zazzaɓi. Ami ce zaune a cikin ɗakinta, waya take kuma da alama waya mai muhimmanci ce. Don kuwa ta yi shiru tana sauraron abin da ake faɗa mata a can ɗaya ɓangaren. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Shikenan, zan saka masa maganin, amma dai sai zuwa gobe kamar yadda ka buƙata. Ka san yanzu akwai riski, ba na son abin da zai zo a yi zargi na cikin mutuwarsa." Ami ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. Ta jima tana sauraron me ake faɗa mata kafin ta ce, "Kar ka damu da wannan matan, ai na gama da ita, ba ta iya faɗin komai ba. Kuma yanzu ta ɗanta take, tun lokacin da boka ya ce min asirin jikinsa ya karye, na sanya aka rufe masa baki. Shi yasa masan baya iya yin magana bari ya faɗi wani abu a kaina. Shikenan, sai ka ji labari zuwa goben." Ami ta faɗa tare da ajiye waya hannunta tana sakin murmushi cike da farin ciki. "Adib, ka shirya bin mahaifiyarka. Don gobe yau haka ana zaman makokinka. Da na fahimci ka fara zargina. Ka daina faɗa min abubuwan da suka shafi rayuwarka. Dole ka bar duniyan nan kafin ɗan uwansa ya biyo bayanka. Sai kuma wannan tsohon mahaifin naka." Ta faɗa tana jingina bayanta jikin kujera, feeling so happy. Su Amma ko ɗakin Rashad suka nufa bayan barin Fati daga ɗakin. Yana kwance idanunsa a buɗe ya ƙura saman ɗakin ido. Hawaye ne ke zuba daga idanunsa. Zuciyarsa tana masa zafi sosai. Yana son ya yi magana, amma sam ya kasa. Lokacin da ya yi yunƙurin yin magana sai ya ji wani irin azababben abu ya takure masa maƙoshi kamar zai mutu. Zama Amma ta yi kusa da shi tare da sanya hannu ta share masa hawayen da ke zuba daga idanunsa. Ita ma hawayen yana zuba a cikin idonta. Sosai take jin tausayin ɗan nata, kallon ta da idanunsa da suka yi jajir. Ya fashe da kuka har da shashsheƙa. Ficewa Amma ta yi daga ɗakin cikin sauri, don ba ta iya jure wannan kukan na Rashid ba. Na nema abin da ta yi da sauri tana hawayen tausayi bayan Allah nan. Tarik ne ya zo kusa da shi ya zauna tare da riƙe hannunsa ya ce, "Haba Rashad, ka yi haƙuri mana, ka daure koma me kake ji cikin zuciyarka domin ƙarfafa mahaifiyarka gwiwa. Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe." Tarik ya faɗa cike da ƙarfafa Rashad gwiwa. Jinjina kai Rashad ya yi tare da juya kansa can ɓangaren. Shi kaɗai ya san irin zafin da yake ji a cikin zuciyarsa. Yana son ganin ɗan uwansa don sosai yake jin kewa Adib a cikin ransa. Bayan Adib ya gama yi wa Fattu wanka, ya je ya ƙara ya sanya riga da wando ƙanana. Baƙin wando da milik ɗin riga, tare ya feshe jikinsa da shi kamar koyaushe. Sannan ya taje kansa. Fuskar nan ta yi fayau, ya yi wani irin mugun kyau. Sai sheƙe yake. Kallo ɗaya za ka masa ka san yana cikin tsantsan farin ciki. Zama ya bakin gadon da Fattu ke kwance tana bacci. Hannunta ya kama ya riƙe cikin nashi tare da ƙura mata ido. Sosai ke jin ƙaunar Fattu na ratsa jikinsa. Gaskiya Fattu alheri ce a gare shi. Shi kan bai taɓa tsammanin akwai wani nishaɗi da farin ciki irin wanda ya samu yau ɗin ba. Lallai zai kula da ita kamar zinare. Zai bata dukkan farin cikin take nema, sannan zai sada ta da mahaifanta insha Allah. Gwada zai ƙara dukkan abin da ya mallaka. Shiru yayi tare da lumshe ido, sosai yake jin kewar Tarik. Yana son ganin sa, amma so yake nuna musu kuskuren su. Duk da sosai maganar su ta tsaye masa a cikin ransa. Yana jin kamar suna da gaskiya, amma idan yayi wa Ammi wannan kallon, kamar ya ci amanar ta ne. Ita ce wacce ta maye masa gurbin mahaifiyarsa. Ta kula da shi, ta bashi duk wani gata da kulawa kamar ita ta haife shi. Amma yana ci gaba da bincike a cikin tsanaki. Kiran sallar magariba shine ya sanya Adib tashi a hankali ya nufi toilet. Alwala ya fito, kallon Fattu wacce ke baccinta cikin nutsuwa har zuwa lokacin. Murmushi tare da matsawa gare ta, jikin da ya taɓa ya ji ba zafi, alamun zazzaɓin ya sauka kenan. Sai da gyara mata kwanciyarta kafin ya fita zuwa masallaci bayan ya sanya security a ko'ina na part ɗin nashi.
Ana fitowa daga masallaci ya je gurin Abi kamar yadda ya saba. Bayan sun ɗan tattauna ne ya miƙe tare da yi wa Abi sallama ya fito. Fat ɗinsa ya nufa kai tsaye. A bakin fat ɗin nashi ya ci karo da Tarik yana zaune. Ya buga takalmi kamar wani maraya. Ta gefen ido Adib ke kallon Tarik ɗin, har cikin ransa yake jin ƙaunar Tarik. Kuma yana kewarsa sosai. Amma haka ya fuske kamar bai gan shi ba. Da sauri Tarik ya miƙe tsaye ya yi gurin Adib ɗin. Yallaɓai, please ka yi haƙuri don Allah ka saurare ni. Na kasa jure fushin nan naka a kaina. Ka yi min duk hukuncin da za ka min, amma don Allah ka daina share ni. Ba ni da kowa da kai sai ummi na. Tarik ya faɗa cikin rawar murya, alamun kuka ke son ƙwace masa. Rutse ido Adib yana jin wani irin tausayin Tarik ɗin cikin ransa. Amma sai kamar bai ji sa ba ya ci gaba da tafiya. Har ya ƙaraso ƙofar shiga fat ɗin nashi. Don Allah yallaɓai, kar ka tafi ka bar ni. Ka san ni masoyinka ne daga ni har mahaifiyata. Ba za mu taɓa cutar da kai ba. Wallahi zan iya ba da raina fansa a kanka idan har za ka ci gaba da fushi da mu. Tabbas za mu bar garin nan gaba ɗaya. Domin saboda kai muke cikin masarautar nan kuma. Tarik ya kasa ƙarasa maganarsa sakamakon kukan da ya kubce masa. Duk usewa ya a gurin ya fashe da kuka kamar mace. Shayi Adib ya tsiyayo cikin wani kofi mai kyau, sai da ya fifita shayin don ya ɗan rage zafi. Sannan ya tunkaro bakin Fatu da shi yana faɗin, "Bismillah amarya hammanta Adib." Ya faɗa cikin murmushi da tsantsar ƙaunar Fatu. Kallon ta yi tare da kallon shayin ta tura baki. "Ni fa Hamma akwai abin da ke damuna da nake son faɗa maka. Shine kai min." Fatu faɗa tana kawar da kanta da kusa da kofin da Adib ya miƙo mata. Murmushi Adib ya yi kafin ya ce, "Kin ga yanzu dai ki yi haƙuri ki sha tea ɗin nan. In ya so daga baya sai ki faɗa min abin da ke son sanar da ni." Ya faɗa yana ƙara miƙa mata tea ɗin bayan ya ɗebo cikin teaspoon. Baki ta buɗe da nufin karɓar tea ɗin, sai kuma ta yi saurin kawar da kanta tana mai zaro ido. "Hamma, daga ina kawo maka wannan abincin?" Ta faɗa cikin rawar jiki tana nuna tulun abincin da ke gabansu. Kallon ta ya gani yadda gaba ɗaya ta sauya lokaci guda. Tsoro ya bayyana akan fuskarta kafin ya ce, "Duk abincin da ke ga ana kawo min to daga ɓangaren Ammi ne, da yan take kula da abinci na saboda tsaron sharrin maƙiya." Adib ya faɗa yana ƙoƙarin kai tea ɗin nan bakinsa. Da mugun hanzari, Fat ta buge spoon ɗin tare da kofin da ke hannun Adib. Nan take kofin ya faɗi ƙasa ya tarwatse. Cike da tsoro da fargaba take bin kofin da kallon, gabanta na ci gaba da mugun bugawa. Cikin mamaki shi ma Adib ke kallon Fattun ganin abin da ta yi kafin ya ce, "Hulwa, lafiya ki kuwa? Menene yasa kika zubar da tea ɗin?" Ya faɗa yana kallon ta. Cikin rawar jiki da rashin ƙwarin jiki Fat ta yunƙura a hankali ta miƙe tsaye. Sannan ta kama hannun Adib tare da janye shi daga jikin dining table ɗin. "Hamma, kar ka ci komai da ke gurin nan, wallahi akwai guba a ciki." Fatu ta faɗa cikin tsoro tana ƙara matsar da Adib daga gurin. Cike da mamaki Adib ke kallon Fatu ya ce, "Guba kuma Hulwa, waye sa gubar? Kuma ta yaya kika san akwai guba a ciki?" Sosai jikin Fatu ke rawa tana kallon Adib sannan ta ce, "Hamma, da kunnen na za a sanya guba a cikin abincin da zaka ci, kuma na tabbata an saka ɗin dan yau aka shirya sanya maka gubar. Shine abin da na jiyo jiya na so in sanar da kai, ina kuka." Fatu ta faɗa tana riƙe hannun Adib cikin rawar jiki. Gaban Adib ne ya yi mummunan faɗuwa, tabbas ya san tunda Fatu ta faɗa haka to ta ji ɗin ne, da ba taɓa masa ƙarya ba, sannan bata san me ke faruwa a cikin gidan ba. Bari ya yi tunanin wani abu, amma waye wanda yana batun sanya masa guba a cikin abinci? Cikin fargaba Adib ya riƙe kafaɗin Fatu wacce ke neman fita daga hayyacin ta tsaba tsoro da fargaba. "Hulwa, a ina kika ji ana batun sanya min guba? Waye kika ji yana maganar?" Adib ya faɗa cikin tashin hankali. Ɗaukar Fatu ta zuba masa ido, hawaye na zuba daga cikin idanunta. Kafin ta ce, "Hamma, ba ta ƙaunar ka, ba ta son ganin ka cikin doron duniyan nan. Da kunne na ji tana faɗin haka. Sannan ita ce silar raba da mahaifana na asali. Sannan ta sanya aka yi min katanga tsakanina da mahaifiyata. Hamma ita ce ta kashe maka moma da ƙannenka. Wallahi Hamma ba ta son ka. Na ji tana faɗa a cikin waya." Nan Fatu ta bashi gaba ɗaya labarin abin da Nani ta sanar da ita. Tana kallon Adib tana kuka. Haka Fatu ta ga ƙarshen zancen tare da fashewa da wani irin kuka mai tsananin ciwo da zafi. Tana faɗa cikin Adib tare da rungume shi kankan tana kuka. Jikin Adib ban da rawa ba abin da yake yi, kamar ba zai iya tsayuwa ba. Da haka cikin ƙarfin hali ya jingina jikin bango tare da riƙe Fatu a jikinsa sosai, gabansa na mugun bugawa kamar zuciyarsa za ta tsage ƙirjinsa ta fito. Shiru yana sauraron irin kukan da Fatu ke yi. So yake tambaye ta waye wanda ta ce na faɗin hakan, amma zuciyarsa na tsananin jin tsoron jin wanda za ta ce masa. Cikin dauriya da fuskar kalma ya ce, "Hulwa, waye kika je yana faɗin haka?" Adib ya faɗa sound so. Ɗago da kai Fatta cikin kuka ta ce, "Ammi ce, Hamma Ammi na tana faɗin haka, da kunne na kuma na ganta da idona." Fatu ta faɗa cikin kuka tana kallon idanun Adib. Wata zabura da Adib ya sai da suka faɗi ƙasa daga shi har Fatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kenan ta tabbata Ammi ke cin dunduniyarsa, kuma ita ce ta kashe masa mamansa, sannan ita ce ta raba Hulwa da iyayenta. Tabbas biri ya yi kama da mutum, saboda ta ɓoye shaida yasa ta ɗauke sarƙar Fattu, kuma ta gane Fattun tun farko amma ta yi shiru. Why Ammi, why? Me na miki? Me yasa kika raba ni da farin ciki na? Me yasa kika kashe momi na da ƙannena har da bawan Allah da bai ji ba bai gani ba? Why Ammi, why? Adib ya faɗa cikin karaji da wata irin murya mai matuƙar ban tsoro. Da sauri Fatta maƙale jikinta tana kuka. Wata irin rawa jikin Adib yake kamar zai kakkarye. Idanunsa sun yi mugun sauya kala daga fari zuwa kaloli daban-daban. Jikinsa sai wani irin hayaƙi yake fitarwa. Jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu kamar za su fito waje. Wani irin ƙara Adib ya sanya tare da bincike ƙatuwar plasma da ke na jikin bangon ɗakin. Ya doka ta da ƙasa. Nan take ta tarwatse a gurin yana faɗin, "Why Ammi? Why you kill me my family? You ruined my life, Ammi?" Adib ya faɗa yana jifa da duk abin da ya zo hannunsa. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa salamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.